Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu karatunmu na yau a ɓangaren nahawu, wato za mu yi shi ne akan jarrul ismi. Idan muka ce jarrul ismi, ma'ana yi wa suna jarra, wanda shi jarra yana daga cikin anwa'ul i'rab ɗin nan guda huɗu wanda muka lissafo. Mun ce muna da anwa'ul i'rab guda huɗu: muna da rufa, muna da nasba, muna da jazma, sannan kuma muna da jarra. Shi jarra muka ce shi ne a cikin anwa'ul i'rab yake ɗaukan alama na kasra. Shi yana zuwa ne ga suna kawai, ba a samun jarra a fi'ili. Jarra kawai ana samun sa a suna ne. Sannan kuma da wata alama ake gane jarra? Shine a ganta da alama na kasra. Misali, idan na ce dhahabal waladu ilal madrasati, wannan madrasati, madrasati suna ne, ba fi'ili ba ne. To sanya kasra da na yi a ƙarshen madrasati yana nuna cewa wannan suna ya ɗauki jarra. Ta ya muka gane? Sabida mun ga alama na jarra wanda shine kasra a ƙarshensa. To shine darasin da za mu yi bayani a kai yau, jarrul ismi. Me ya sanya ake yi ma suna jarra? Wasu dalilai ne, wasu ababe ne idan suka zo a cikin jumla za su sanya dole sai mun yi wa wannan suna da ke cikin wannan jumlan jarra? Ga ƙa'ida a tare da mu: yujarrul ismu idza sabaqahu harfun min hurufil jar. Suna ana masa jarra ne idan aka samu wani harafi daga cikin harfa na jarra sun rigaye shi. Ma'ana, akwai wasu harfa na musamman wanda ana kiransu huruful jar. Duk sanda ka ga ɗaya daga cikin wa'innan harfan sun zo kafin suna, kana ganin ɗaya daga cikinsu mubasharatan suna ya biyo shi, to wannan suna za a mai jarra, ma'ana za a sa mai alama na kasra a ƙarshensa. Idza sabaqahu harfun min hurufil jarri al-atiya, idan wani harafi daga cikin harfan jarra wanda za mu lissafo yanzu, al'atiya, wa'inda suke tafe, ka gansu sun zo kafin suna, suna zuwa mubasharatan suna ya biyo bayansu, to wannan sunan dole zai ɗauki jarra, sabida wannan harful jarri ɗin da ya zo gabaninsa ya yi masa tasiri. To wa'innan huruful jar ɗin, wahiya, su ne: min, akwai min, wa ila, akwai ila, wa an, akwai an, wa ala, akwai ala, wa fi, akwai fi, wal ba, akwai alba, wal lam, akwai allam. Wa'innan su ne huruful jarra. Duk sanda muka gansu sun zo gabanin suna, to wannan sunan dole zai ɗauki alamar jarra, sannan kuma wannan alama ta jarra shine kasra. Ga misalai: nazalal mataru minas sama'i, nazalal mataru minas sama'i. Idan muka duba wannan min ɗin, za mu ga ta zo ne gabanin wannan kalma ta as-sama'i. To shi yasa wannan kalma ta as-sama'i ta ɗau kasra a ƙarshenta, sabida mun samu harful min hurufil jarri ta zo gabaninta, wanda ita ce min. Haka idan muka duba misali na biyu, yadhhabul khawfu 'ani tifli. Idan muka duba an ɗin nan, za mu ga cewa harful jarri ce, sannan sunan da ya biyo bayanta shine at-tifli, kuma sunan ya samu kasra ne sabida zuwan harful jarri wanda ya yi tasiri a kansa. Yanbahul kalbu fil bustani. Shi ma wannan idan muka duba fi ɗin nan, harful jarri, za mu ga cewa menene? Harful jarri ne, sannan kuma sunan da ya biyo bayansa ya ɗau kasra ne. Me yasa ya ɗau kasra? Sabida zuwan fi ɗin nan harful jarri ne, dole za ta yi wa sunan nan tasiri ta sanya shi ya ɗauki kasra. Yataqatalul junudu bisuyufi. Idan muka duba, akwai harful jarra a nan wanda shine alba. To wannan alba ɗin zai kasance harful jarri ne, sabida me? Wannan as-suyufi ɗin da ya biyo bayansa ya ɗauki kasra. Ina fatan an fahimta, domin shi harful jarri yana sanya wa sunan da ya biyo bayansa ya ɗau kasra. Haka alja'izatu lissabiqi, alja'izatu lissabiqi, shi ma sabiqi ɗin nan za mu ga ya ɗauki kasra ne sabida wannan lamun ɗin.
Sabida cikin huruful jarri akwai lamun. To duk sanda lamun ta zo, a sunan da ya biyo bayanta zai ɗauki kasra ne. To wannan kenan, wannan shine jarrul ism. Ma'ana jarrul ismi shine a samu suna wanda an samu harafi daga cikin huruful jarri ya rigaye ta, sanadiyyan haka sai wannan harafin ya yi ma wannan suna tasiri, ya ɗau alama na jarra, wanda wannan alama na jarra ɗin shine kasra. To yanzu idan muka dawo ɓangaren i'rabi, ya za mu yi i'rabin huruful jarri da kuma sunayen da suka biyo bayan su wa'inda wa'innan huruful jarri ɗin suka yi musu tasiri? Idan muka ɗau misalin farko, nazala al-mataru minas sama, nazala al-mataru minas sama'i. Farko muna da nazala, wannan mun riga mun sani fi'lun madin ne. To wurin i'rabi sai mu ce nazala fi'lun madin mabniyun على الفتحة الظاهرة، على الفتحة الظاهرة على آخره. Sai mu ce al-maɓaru, al-maɓaru fa'il kenan, sai mu ce da shi fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-damma الضمة الظاهرة على آخره. Sai mu ɗauki min ɗinmu, sai mu ce min zai zama shine menene? Harfu jarrin, harfu jarrin mabniyun, harfu jarrin mabniyun ala sukun, sabida min sukun ne akan mimun ɗin nan. Harfu jarrin mabniyun ala sukun. Sai mu ce as-sama'i. I'rabin as-sama'i a nan za mu ce as-sama'i ismun majrurun bimin, ma'ana suna ne wanda ya samu alamar jarra sabida zuwan min ɗin nan, min ɗin nan ta masa tasiri. Sai mu ce as-sama'i ismun majrurun bimin, ma'ana ta samu alama na jarra a ƙarshenta ne sabida zuwan min. To me alaman jarran? Sai mu ce wa alamatu jarrihi, wa alamatu jarrihi al-kasra, al-kasratu zahira ala akhirihi. Wannan shine i'rabin da ake yi wa suna mai jarra. Nazala al-mataru minas sama'i. Nazala naqul fi'lun madin mabniyun ala al-fathati adh-dhahira ala akhirih. Al-mataru fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi, wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira ala akhirih. Min harfu jarrin mabniyun ala sukun.
As-sama'i ismun majrurun bi min wa alamatu jarrihi al-kasratu zahira ala akhirih. Shi ma idan ka zo i'rabin yadhhabu al-khawfu 'ani tifli, shi ma haka za ka yi i'rabin sa. Sannan kuma abu na gaba wanda nake so in yi mana bayani a kansa, kun ga nan aka ce nazala al-mataru minas sama'i, asalin harafin ai min ne. To me yasa aka ce minas sama'i? Abin da yasa aka ce minas sama'i, an sa ma min ɗin nan, an sa mata fatha ne a maimakon sukun, a maimakon a ce min, sabida zuwan sukun guda biyu. Idan sukun guda biyu suka zo, to na farko za a mai harka ne. Sabida yanzu idan muka ce min a nan, misali idan muka ce minas sama'i, minas sama'i, ai mun san sinun ɗin nan ta farko sukun ne a wurin, minas sama. To idan muka sa min ɗin nan muka sa sukun shi ma a wurin, ai ba zai karantu ba, sabida zuwan sukun guda biyu a waje ɗaya baya karantuwa. An fahimta? To dole yanzu sai dai sukun ɗin nan na farko min mu mai da ita fataha, sai ya zama minas sama'i. Haka an nan ma za mu ce ani tifli, ba za mu ce an, sabida tifli ɗin nan akwai sukun a farko. Asali haka ake rubuta ta ai. Misali ani tifli, ani tifli, sabida duk inda muka ga shadda ibara ne na kan wanda yake nuna cewa harafi guda biyu ne a wurin. To idan yanzu muka ce za mu ce an, sai mu ce an, ta ya za mu iya karanta shi? Sukun ya haɗu da sukun, ba zai karantu ba. To dole yanzu an na farkon nan sai mun cire sukun ɗin, mun sa mata harka, sai mu sa mata kasra, sai ya zama mene? Ani tifli. To wannan shine dalilin da ya sa muka sanya mata harka, sabida sukun ba sa haɗuwa waje ɗaya. To dole sai dai mu sanya mata harka, sai ya zama minas sama'i ani tifli. Yanzu haka yanda muka yi i'rabin nazala al-mataru minas sama'i, haka za mu yi i'rabin yadhhabu al-khawfu ani tifli. Sai dai shi yadhhabu kun san fi'ili ne mudari'i, sannan kuma nazala fi'ili ne madi. Misali, bari mu yi i'rabin yadhhabu al-khawfu ani tifli, sauran sai mu je mu gwada su da kanmu insha Allahu ta'ala. Na'am, yadhhabu al-khawfu 'ani tifli. Za mu ce jumla ita ce yadhhabu al-khawfu, yadhhabu al-khawfu 'ani tifli, 'ani tifli. Sai mu ce yadhhabu fi'lun mudari'un, fi'lun mudari'un marfu'un, marfu'un wa alamatu raf'ihi, wa alamatu raf'ihi ad-damma, ad-dammatu adh-dhahira ala akhirih, ala akhirih. Sannan sai mu ce al-khawfu, al-khawfu, al-khawfu shine fa'ilun, fa'ilun marfu'un, fa'ilun marfu'un, fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi, wa alamatu raf'ihi ad-damma, ad-dammatu adh-dhahira ala Akhirihi. Yadhhabu al-khawfu 'an at-tifli. Sai mu ce an harfu jarrin mabniyun ala sukun, mabniyun ala sukun, harfu jarrin mabniyun ala sukun. Sai mu ce a at-tifli, at-tifli zai zama ismun majrurun, ismun majrurun bimadha? Bi an, sabida nan an ne ba min ba ne, an ne ta sanya masa jarra, saboda haka za mu ce ismun majrurun bi an. Sai mu ce wa alamatu jarrihi, wa alamatu jarrihi, wa alamatu jarrihi al-kasra, al-kasratu zahira ala akhirihi. Wannan shine i'rabin yadhhabu al-khawfu 'an at-tifli. Yadhhabu fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira ala akhirih. Al-khawfu, al-khawfu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira ala akhirih. An harfu jarrin mabniyun ala as-sukun. At-tifli, at-tifli ismun majrurun bi'an wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahira ala akhirih, al-kasratu adh-dhahira fi akhirih. Ba za mu ce ala akhirih ba, sai dai mu ce fi akhirih. Yana da kyau mu fahimci wannan da kyau. Al-kasratu adh-dhahira fi akhirih. Me yasa ba za mu ce an akhirih ba, sai dai mu ce fi akhirih? Abin da yasa za mu ce fi akhirih, saboda ita kasra ba a saman harafi take zuwa ba, a ƙasa take zuwa. Misali, damma da fatha suna zuwa a saman harafi ne, to za mu ce ala akhirih. Misali, idan na ce zahaba, zahaba, ai kun ga wannan fatahan ta ƙarshe a saman ba'un ta zo. Idan na ce yazhabu, yazhabu, wannan damman ta ƙarshe ta zo a saman menene? Ba'un, ala akhirih. An fahimta? To, da fatha da damma a i'rabi idan aka zo za a ce ala akhirih, amma idan kasra ne sai dai a ce fi akhirih, saboda ita kasra ba ta zuwa a sama, tana zuwa a ƙasa ne. Misali, idan na ce kamar wannan misalin, yadhhabu al-khawfu 'an at-tifli, wannan lamun ɗin kasra ne, a ƙasa ta zo, ba ta zuwa a sama kamar fatha da damma. So idan ka zo i'rabi sai dai ka ce fi akhirihi, ba za ka ce ala akhirihi ba. Amma idan fatha ne ko damma za ka ce mene? Ala akhirihi. Ina fatan mun fahimta. To, sai mu je mu gwada wa'innan: yanbahu al-kalbu fil bustani, yataqatalu al-junudu bis-suyufi, al-ja'izatu lis-sabiqi. Kuma da wannan ne muka zo ƙarshen wannan aji na yau na nahwu, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.